Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba ko kuma in ce ɗalibai, ya dai danganta ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. To barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan, me zan cewa dai, to ko ma dai menene. Misali dai ya kasance wannan file ɗin ka riga ka ɗauko shi wannan file ɗin daga MediaFire ne ko kuma daga ina ne, kai duk dai daga inda ka ɗauko shi, duk kusan zan ce abu guda ne. To idan ka ɗauko file ɗin kamar da kake ganin file ɗin kamar haka, abin da ya kamata kai a nan shine sai ka je ka yi zipping nashi. To ni saboda ba nan nake yin zipping ba, bari in koma ɓangaren nake yin zipping, amma dai duk abu guda ne. Misali in dawo cikin inda flashing files ɗina suke, ga suna a 2026. To sunan da file ɗina dama Muhammad Jalilu, Jalil kenan, sai in zo in rubuta Jalili. To nan ni rubuta Jalili ya kawo min wannan file ɗin wanda ban iya extract. Yanzu mu kaddara shine wannan file ɗin kamar yadda yake gani kamar haka. To abin da zaka zo kai a nan shine zaka zo kai extract. Bayan ka extract, sai ka zo kai extract file. Ka gani, extract file, sai ka zo ka ce okay. A da yake da yamma nan dai sun riga sun san ya ake extract. Don haka idan ka yi extract, zai baka wannan file na setup ɗin shi, gashi nan kamar haka nan. Idan ya baka wannan file ɗin kamar yadda yake gani kamar haka ɗin nan, sai ka zo ka yi double click akan file ɗin. File ɗin zai buɗe kamar yadda ke gani. Yanzu muna kan version 2.10.0. Sai ka zo ka double click akan file ɗin kamar haka. Idan ka danna, za ka ɗan jira shi na wani ɗan lokaci, sai ka ce mai yes. File ɗin zai buɗe kamar yadda ke gani kamar haka ɗin nan. Da haka ni da yake ina da shi already, to ba zan so in buɗe guda biyun ba, ba zan so in installing guda biyu, amma kuma dai menene, bari mu je tare da ku domin mu ga abin da muke ni. Idan muka taho a nan, ya kawo ka wannan huska kamar haka ɗin nan, sai ka zo ka ce suivant. Da yake abin da ya sa ni ce bari in wuce ke tare da waɗanda ya zamanto cewa ba su gane yaren Faransai, saboda dama shi tool ɗin da Faransai yake. Sai ka zo nan ka danna suivant, sai ka zo nan sai ka danna installer, kamar yadda ake installation ɗin kowane irin software, kowane irin app. Da haka za ka ɗan jira shi loading, ya je shi kai exe nashi. Bayan ya kai exe nashi a inda zai kai, in ya so sai ka hau aikin abun nan. Da haka za mu ɗan jira ya rinƙa installation. Mu ɗan jira zai rinƙa installation kamar yadda yake gani. A yanda yake wannan installation ɗin, dole sai ka faɗan yi haƙuri, duk da dai installation nashi baya ɗaukar wani lokaci mai yawa. Da haka mu jira, gashi nan yana ta installation. Da haka gashi nan shina ta installation kamar haka. Gashi kamar da yake gani yanzu ya ce "Fin de l'installation de Jalili MDM tool". Nan ya ce "L'assistance a terminé l'installation de Jalili MDM tool sur votre ordinateur. L'application peut être lancée l'aide de l'icône créée sur le bureau par l'installation." To kuma dai menene, wani ɗan takaitaccen bayani ne akan yayi. Nan sai ka ce ka kammala. To a inda ka ce ka kammala, ni da ke already dama kun san na installation ɗin shi na ne dan dai nuna mutane. Zan dawo nan, sai in danna tool ɗina, sai in ce a yanzu na amince. Yanzu zan buɗe main tool. Main tool ɗin shine wannan exe ɗin da kake gani kamar haka. Dama kana yi zai kawo a huska, zai buɗe maka shi wannan main tool ɗin. Kawai zan ce yanzu na amince. To a inda ka ce ka amince ɗin nan, huskar da za ta zo ma kenan kamar da kake gani kamar haka ɗin nan. Idan ta zo, huskar za ta zo empty, kuma a haka za ka ganin ta. To don haka idan ka duba a nan ɓangaren huskan, za ka ga cewa ne an ce "Le déblocage MDM sans détour, bypass transition pour Tecno, Infinix et Itel, PC MediaTek et Unisoc." An ce nan "Bypass MTK Patch Pro Info and reset ADB reboot, direct SPD bypass, patch priority". Wanda ya duka mai unlocking dai ya riga ya san wannan yaren daɗa, amma saboda tsarin darasi zan dai ɗan ƙara kwatanta muku. Idan ka duba nan, tun kayan ka shiga tool ɗin, kaga da yake na buɗe wancan guda biyu na installing, bari in cire guda ɗaya saboda zai iya bani error. To kaga a yanzu idan ka duba nan, an ce MTK 3 crédit, SPD 2 crédit, ADB gratuit. To ana nufin idan har za ka MDM ya zamanto cewa wayannan MediaTek ne, to za ka iya biyan 3 credit. Amma ba wannan ne abin birgewa ba. Abin birgewa a tool ɗin shine idan ka zo nan, kai za ka ga baka da account, za ka ga nan ne babu komi a wannan wurin tsakanin password da email. To me za ka yi a yanzu? Sai ka zo ka yi creating ɗin account. Yadda za ka yi creating ɗin account shine, misali za ka dawo nan, Sai ka ce create an account. To a yanda ka dawo nan ka ce create an account, a yanzu nan kana buƙatan ka saka username da kuma email ɗinka da kuma password ɗinka. Da haka a misali yanzu ina son username ɗina shi kasance malamin gida, malamin gida, sai in sa shi a duk iya ɗin da na gida, duk abin da ka ga dama dai kana iya sa. Sai in ce to ni na zaɓi malamin gida 2026. Sai in zo in zaɓi email ɗin da ke so in yi amfani da ita, sai in ce to ina so in yi amfani da wannan email ɗin. Sunan email ɗina shine ɗanbaƙarya@gmail.com. To sai in zo kuma in ce to a yanzu ina son in saka password. To yanzu wani password kake so ka saka? Yanzu sai ka zaɓi password mai haɗe da combination mai ƙarfi. Dan a kowane lokaci ina gaya mutane, duk lokacin da zaka saka password, ka saka password mai ƙarfi. Dan saboda shi password mai ƙarfi yana sa ka ga account ɗinka ya tata. Yanzu ni ba tare ka gani ba, ina da password ɗina gashi nan, zan watsa, zan sa wannan, zan kuma saka wannan, in ce to shine a matsayin password ɗina. Sai in zo, me zan yi anan? Sai in ce create account. To a yanda fa ka ce create account ɗin nan, to ho ka sani ka riga da ka create account. Kana create account, dama ka riga ka san cewa to kai ga email ɗin da ka saka a nan. Ka tsaya ka lura da kyau a nan. Duk email ɗin da zaka zo ka saka a nan, to ka tabbatar da a nan da email da password su ne zaka zo ka saka a nan ne. Ka fa tsaya ka lura, email ɗin da ka saka a nan, email ita ce zaka zo ka saka a ɓangaren login. Sannan wannan password da ka zuba a nan shine zaka zo ka zuba a ɓangaren password. A yayin da ka zo yanzu ka zuba wannan, to don haka bayan ka riga ka danna create account, to zai sake maido ka a wannan huskan. Sai ka zo ka sake rubuta abin da ka rubuta a can. Email ɗinka dama ka riga ka santa, sai kuma shi ma password ka riga ka san shi, sai ka zo ka saka password ɗinka. Don haka bayan ka saka wannan email da password, babu wani abu da za ka je kai a yanzu, sai ka danna login. To yanzu nan na danna login, idan ka duba za ka ga bai tafi ba. Na san za ka so ka san dalilin me yasa bai tafi. Dalili shine idan ka duba a nan, network ɗina baya connect. To tunda ko network ɗina baya connect, wannan tool ba zai buɗe ba. Iyaka abin da zai ce maka a nan shine "The remote name could not be resolved. Identify toolkit.googleapis.com." To dama ni na disconnected ɗin network ɗin ne saboda in nuna ma ɗalibi ko da a ce ka tafi ba network, to ga sakamakon da za ka samu. Saboda akwai waɗanda a lokacin da za su yi wani registration, za su yi ɗauka kamar shi wannan registration da za su yi offline ne. Kamar yadda wasu ku da dama suke tambaya, shin yana aiki da network ko baya aiki, shin kyauta ne ko kuma free? To waɗannan dai tambayoyin naku su ne nake so in walwale ɗaya bayan ɗaya, shi sa nake ta hafi a aikace. A yanzu ina kan jona network ɗina da yake ni na haɗa ne da wata waya Infinix Smart 9 HD. Ga ta nan ina ƙoƙarin in haɗa connection. Yanzu ga connection ɗina na haɗa, ya ce ya haɗu. To tun daga connection ya haɗu, abin da zan yi a nan shine zan dawo nan in ce login. Ɗazu ya bani wannan alamar error, yanzu kuma gashi nan yana bani alamar sign in. To bari mu gani shin zai buɗe ko kuma ba zai buɗe ba. To yanzu da kake gani, ba tare wani ɓata lokaci ba, tool ɗina yana nan yana wasa a background. Da haka za mu jira mu ga buɗewar shi. Ko wannan buɗewar ma ni a gani na riga ya ma ɓata min lokaci haka nake gani. Idan kuka dubi bidiyon da na saki wadda na nuna yadda muka yi aikin MDM, za ka ga haka yake. Sannan kuma idan kai installing ɗin ne, tana iya yiwuwa, saboda ni yanzu ina yin wannan bidiyo yau muna ranar Asabar, 7 ga watan 18, 2026. To kuma ina tunanin cewa kaga ba zan saki wannan bidiyo ba sai ranar Monday, ranar Litinin kenan. To kaga kenan tana iya kadin sannan an yi updating, an saka sabon abu, kaga kamar ba haka ba. To amma dai duk komai da zan yi bayani abu ɗaya ne. Misali yadda tsarin tool ɗin yake, kamar yadda kake gani a haka yake. To abin da nake so ku lura, wannan tool ɗin an yi shi ne da harshen Faransai. Kusan zan ce 80% na abubuwan da a cikin harshen Faransai ne. Amma abu na farko da zamu fara shine, idan ka zo nan setting, sai ka zo ka sake taɓa setting a nan. To idan ka duba a daidai setting nan, tool ɗin zai zo maka a setting nan Faransai. Da haka saboda na canza Faransai, yanzu ya sake maido ni a fuska na baya. Idan ka duba ɗazu nan ne wajen ba haka yake ba, nan connection yana wajen login.
Da haka na sake koma yanzu da Faransai. Idan har ka buɗe tool ɗin buɗen farko, to haka za ka fara gani ne. Za ka ga an rubuta Unisoc SPD MediaTek MTK. To wannan yare ne da wanda kowa na gane, amma na san idan muka zo nan ɓangaren da ake cewa miroir écran, na san ɗalibi zai ce, to menene miroir écran? Miroir écran an yi shi ne saboda ka riƙa ganin abin da ke tahiya a wayanka. Misali, kamar yanzu ka so ka wayanka ta hanyar ADB, to za ka riƙa ganin wayanka na display a cikin screen ɗinka kamar haka. To amma ba wannan ne mai muhimmanci ba. Yanzu ka riga ka iske tool ɗin da harshen Faransai, kuma kai baka jin Faransai. Saboda me? Yana da muhimmanci ka tuƙa wannan tool ɗin da yaren da kake ganewa. Saboda idan har baka tuƙa wannan tool ɗin da yaren da kake ganewa ba, to ina mai tabbatar ma da cewa zaka iya yin fuck up, ko kuma in ce zaka iya yin kuskure, ka zo kai abin da ba shi ba ne saboda baka gane yaren ba. Dama dukkan abubuwan nan umarni ne kake baiwa kwamfuta ta kaza, ka riga ka bata umarni a bisa rashin sani. Yanzu saboda yawancin masu koyo a nan a wannan class gabaki ɗayansu sun fi amfani da harshen English, don haka zan canza wannan tool ɗin daga harshen Faransai in mayar da shi zuwa harshen English. Da haka daga Faransai za ka iya maida shi English, daga English za ka maida shi Faransai. Yadda za ka yi, za ka sake koma nan inda an ka ce paramètre. Idan ka duba, ka iske shi a harshen Faransai. To abin da za ka yi shine za ka zo nan inda an ka ce paramètre, sai ka taɓa. Idan ka taɓa paramètre ɗin nan, zai kawo ma wani paramètre a ƙasa, sai ka danna shi. Idan ya kawo wannan paramètre ɗin, idan ka duba a yanzu muna da harsuna, muna da harshen Anglais, muna da Espanyol, muna da Arab. To duk yaren da ka san ka ganewa, ka je ka jona da shi. To ni tun da Anglais zan maida muku, sai yanzu in danna Anglais kamar. To a yanda ka danna Anglais, zai sake dai maido ka haka a ɓangaren huska domin ka sake komawa, sai ka danna login. To a yanzu za ka sake shiga da cewa fa a yanzu kai da Anglais za ka yi amfani da shi. To idan ya riga kamar yadda nace ya buɗe ma a nan, ina son mu tsaya mu kula da kyau. Misali, idan ya zama to za ka yi ayyuka basic, idan na ce ayyuka basic, kaman irin ka yi factory reset sannan ka cire FRP, su ne nake kira da ayyuka basic. Idan waɗannan za ka yi, idan ka duba a nan akwai Unisoc SPD. Idan ka zo ka taɓa Unisoc SPD, waɗannan abubuwa guda uku za su buɗe ma. Akwai SPD bypass, akwai SPD partition, akwai SPD tools. To mu ɗauki na farkon nan, SPD bypass. A yanda ka ce SPD bypass ka danna shi, kuma a ƙarƙashin SPD bypass zai zo shi buɗe maka SPRD partition da kuma SPD tools. To yanzu na taɓa wannan SPD bypass, ya buɗe min SPD partition. To menene SPD partition? Bari mu danna mu gani. Yanzu nan da ka danna SPD partition, bai baka komai ba, ya ce ma is under maintenance. Saboda kamar yadda na gaya muku, a yau ina yin wannan bidiyon 18 ga watan 7 2026. To a wannan ɓangaren SPD partition ana kan saka shi, saboda abin da yasa nace muku tool ɗin dama ana kan yi ne a yanzu hakan nan. To kana iya zakwa dai ka iske nan an riga an saka, don ko an riga an saka, ba a yi pushing ɗin abun ne zuwa tool ɗin ba. Don haka SPD partition ana kan saka shi, ma'ana under maintenance. To idan ka dawo nan SPD tool, to a nan SPD tool shi da yake an riga an saka, kaga nan ina so kai focus ka duba da kyau. Nan an ce remove FRP, ka riga ka san yaran. To nan dai ka riga ka san me ake nufi da remove FRP. Sannan nan an ce factory reset. To duk dai waya inda SPD ne, amma ka dubi ɓangaren chipset ɗinta kamar haka. Kamar muna da Tecno KL4, sannan muna da Tecno BG6, BG6M, sannan muna da Unisoc 606. To idan dai har irin wannan model ne, zaka zuwa idan factory reset zaka yi, sai ka danna factory reset kamar haka. To a nan da yake tambayar ka cewa kana so a yi factory reset ɗin wannan wayan, to ka danna volume na ƙasa. Idan dai har SPD ne, ka danna yes. To a yanda ka danna wannan umarnin fa, ka riga ka ce kai a yanzu za ka je ka yi wannan operation ɗin na formatting. Da haka idan baka so, sai ka zo ka danna stop a nan. A yanda ka danna stop, zai ce ma arrêt par l'utilisateur, ma'ana cancel by owner ake cewa shin ko kuma menene dai. To da dai sauransu, yana nan dai mai amfani ne ya tsaida. To a nan idan muka koma a yanzu a ɓangaren wannan huskan, sai na dawo a MediaTek. To idan ka dawo a MediaTek, muna da MTK bypass, MTK partition, meta tool, MTK bypass. To a nan idan MDM ɗin nan ya zamanto na wayan nan ita kuma MTK ce ba SPD ba. Dan kamar yadda muka ce, idan har waya SPD ne, To daga cikin kuma Unisoc ɗin da aka saka, za ka yi su kyauta kamar su KL4 BGCCM da Unisoc 606 6 da dai Unisoc ɗin da gani. To amma idan waya MTK ne kuma kana so ka yi mata wannan MDM, to a nan ne za ka yi mata wannan aikin. Idan ka zo nan ka danna start MTK, a nan zai ce ma "This operation deduct 3 credit from your account, continue?" Sai ka ce yes. To a nan da ka ce yes, ya ce nan "Insufficient credit, zero available, 3 required." Ma'ana idan har wannan ta zamanto MTK ne kuma kana so ka cire mata wannan MDM ɗin, to a nan sai ka biya $3. Wannan $3 ɗin za mu zo mu yi darasi a kansu daga baya. Idan ka yi wannan aiki a nan, bayan ka cire, an cire ma dala ukun ka a nan, za ka zo kuma ka je ka kunna developer option, sannan ka kunna USB debugging, sannan ka zo ka MDM part 2. Shikenan, ka cire MDM ɗinka, baka da wani matsala. Kamar yadda ce jama'a, wannan tool ne wanda kusan zan cewa zai kama duk wani injiniya sauƙi a duk inda kake, walau kai ƙwararre ne, walau ko bami ne. Duk wani abu da kake tunani na ƙwararri za a saka shi a nan. Duk wani abu na bamaye masu koyo sabbin shiga, shi ma za a zuba shi a nan. To wannan tool zai zamanto kamar abin da muke kira komi da ruwanka. Wasu sun yi min tambaya menene ma'anar Jalili ɗin nan. To wannan Jalili sunan mahaifin wanda ya ƙirƙiri tool ɗin ne, sunan shi Mustapha Abdul Jalil, wanda shine kawai sai amfani da Jalili MDM tool. Yawwa, to kaga kenan zaka cire MDM ɗinka in dai waya MDM ne, nan zaka gama da ita. Ko yanzu ban riƙe da wani waya ne da na mana darasi mu gani kamar yadda darasin da ya wuce aka gan shi a ranar Juma'a. To idan ka duba a nan inda an ce kuma na danna MTK bypass, MTK partition. To a nan kuma idan kana so ka ciro MTK partition, to shi kuma a nan zaka zo ka ciro shi, saboda ka san muna da SPD partition, muna da kuma MTK partition, waɗanda dukan su ma zan yi bayani akan su. MTK partition, yadda za ka yi amfani da shi, ma'ana ka zo ka ciro MTK partition. Idan ka zo nan ka danna connect to broom, za ka riƙe volume guda biyu sai ka soka waya, wanda wannan partition idan ka ɗebo shi, muna so ka yi amfani da ProDNV. ProDNV wani ɗan ƙaramin file ne wanda za ka yi read and write, wanda na yi bayani ne akan bidiyo wanda ta wuce. Idan baka so ka ci gaba, sai ka danna stop. Idan na dawo na ce meta tools, kaga wannan meta tool akwai enable ADB, enter meta mode da factory reset. To amma abin da nake so, injiniya, a matsayinka na mai koyo, abin da za ka yi focus a kan shi shine wanda za ka naci shine waɗannan guda biyun, da factory reset da kuma enable ADB. Shi wai ka san da cewa anan in dai wayan MTK ne, kowane iri, in dai MTK ne, za ka zo ka kashe wayan, tunda dai an riga an ce meta mode, saboda duk inda waya take, idan dai har meta mode ne, to za ka kashe wayan, sai ka zo ka danna factory reset. Zai ce ma kana so a goge wannan wayan, sai ka ce eh. To a yanzu da yake ce maka a nan factory reset meta mode, to za ka kashe wayan, sai ka so ka USB. Bayan ka so ka USB, kaga zuwa wayan za ta ce ta factory reset. Idan ta yi factory reset, bayan ta gama, sai ka kashe ta, ka sake danna enable ADB. Amma a yanzu da kan riga ka ce to kai za ka yi factory reset, idan ka fasa, sai ka zo nan sai ka ce baka so, stop. In kuma kana so ka kunna ADB ne, sai ka kashe wayan, sai ka zo ka danna enable ADB. To a nawa da kai enable ADB ɗin nan, za ka kashe wayan, zai kunna maka ADB, wanda mun san amfanin ADB. A yanda ka kunna mawa ADB, to za ka zo ka yi amfani da abin da muka yi cewa ADB da ODB, abin nan ADB FRP bypass. To idan ADB ya kunnu, kan riga ka amince akan screen ɗin waya, sai ka zo ka danna FRP bypass. To a nan ɓangaren FRP bypass, kowace irin waya, ko da ka kunna ADB ta hanyar *#49#, to kana iya zakkuwa, tunda dai kana kan ADB a yanzu, sai ka zo nan sai ka danna start FRP bypass. To idan wayar tana kan ADB yanzu, FRP kai tsaye zai cire. Za ka ga wayanka ta mutu ta tashi, shikenan, za ka ga waya ya buɗe. Idan kuma kana so ka ga screen ɗin wayan, ka ga wayan ta kunna akan screen ɗin kwamfutar ka, sai ka zo ka danna screen mirror, sai ka zo ka danna screen mirror. To anda ka danna screen mirror, wayanka tana cikin ADB, sai ka zo ka danna start. Wannan kamar za ka yi amfani da shi ne idan kana so ka nuna ma wani abokin kasuwanka ga halin da aikin da kake ciki. To zai ga wayan ta bayyana a nan, wayan za ta bayyana a cikin screen nashi.